To, 'yan uwana matasa, assalamu alaikum. Hakika na ji daɗin wannan haɗuwa tamu domin tattauna wani abu mai muhimmanci. An san mu matasa mu ne ginshiƙin al'umma. Da mu ake gyara al'umma kuma da mu ake ɓata al'umma. To yanzu lokaci yayi, an san abin da ke gaban mu, zaɓen nan ya taho. Abin da nake so da mu yanzu, ba za mu yi jam'iyya ba. Mutum za mu zaɓa kuma cancanta.
Mun gode.
Saboda haka, kamar yadda muka tattauna kuma muka amince, ba za mu yi jam'iyya ba, mutum za mu yi. Wanda ya cancanta kuma wanda zai taimaka mana wajen harkokin ilimi da samun mana da ayyukan yi. Wannan shine za mu sa a gaba mu zaɓe shi a ko ina yake. Wannan haka za Yawwa, dan da mu ake zuwa amfani da mu wajen shaye-shaye, a ba mu makamai muna sarar junanmu, muna kashe junanmu, babu gaira babu dalili.
Wannan haka yake, comrade.
A zo ana baka ashana saboda lalacewa, ana baka wata taliyar yara da a zaɓe. To wannan lokacin ya wuce.
Ya wuce.
Cancanta za mu bi, kowa alƙawari ba za a amfani da shi ba ta wannan kowace hanya. Za mu haɗa kanmu zaɓi cancanta.
Kare ka.
Da fatan Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Amin.
Allah ya ba mu nasara. Eh, Allah ya ba mu nasara.
Allah ya taimaki comrade. Kare ka.
Ba mu nasara. Eh.